Mai niyyar zuwa hajji sai ya saurari wannan sanarwa. Masu mulki na ƙasar Makka sun ce a sanar da masu niyyar zuwa aikin hajji cewa daga yau kowa zai tafi hajji zai biya kuɗin nan da aka ƙayyade na izinin zuwa hajji, wato fan 35 cif zai biya kenan. A da alhazan da ke tashi daga nan Afirka ta Yamma an rage musu, suna biyan fan 25 kawai, amma yanzu za su biya fan 35 ne ba ragin ko anini. Duk mutumin da ya saci hanya ya shiga ƙasar Makka ya yiwu a kama shi a tsare shi, daga baya a koma da shi zuwa ƙasar da ya fito. Banda waɗannan akwai haɗarori da za su jawo wa kansu da yawa kuwa. Ba da daɗewa ba waɗansu mutane su 75 suka saci hanya suka shiga ƙasar Makka. To shi wanda ya ɗauke su a jirgin ruwansa sai ya kai su kudu da Jidda ya zubar da sunan. Ba su da abinci balle ruwa, dukkansu kuwa suka halaka. Yanzu haka ƙasusuwansu na nan warwatse a hanya, ba su ko samu wanda zai binne su ba. Kaga inda mutane suke jawo wa kansu halaka da kansu. Jama'a, wanda dai Allah ya sa ya yi niyyar zuwa yin haji, ya fi kyau ya bi irin shirin da aka yi, ta haka sai ya je ya yi hajjinsa ya kuma dawo gida lami lafiya. Allah ya kyauta mana, amin.